Tasirin da shaiɗan yake yi ga masoya bayan baiko. Tun daga lokacin da na turo gidanku, sai na ga gabaki ɗaya kin canja ba a yadda na san ki ba. To ai kai ma hakan na gani. Yanzu baka damu da ni ba. To amma kar ki manta fa, sai da na nemi shawararki kafin na turo iyayena.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.
Eh, haka ne, amma ai ni ba ni da laifi, kai ne mai laifi. Domin a da za ka kira ni sau uku ko kuma ka zo. Amma yanzu gaba ɗaya ka yi watsi, sai in ta kiran wayar kama ba kai picking ba. To amma kin san cewa tun da na riga na turo iyayena ai zan aure ki ko? Kai kake ganin haka, amma baka san cewa engagement is not marriage ba? Ban fahimta ba. Da sannu za ka gane. To idan masoyan ba su kai zuciyarsu nesa ba, sannu a hankali sai shaiɗan ya ci gaba da mamaye zuciyoyinsu. Sai su daina ganin kyan juna da tasirin soyayyarsu. A hankali sai komai ya ka nema ya watse. Wadda a ƙarshen ƙarshe ko ya bar mata kayan da ya kai ko ya tura a karɓo, kowa ya kama gaban shi. Saboda haka daga lokacin da aka yi baiko, shaiɗan ya gama gane cewa fa aure ya taho, shi kuma maƙiyin aure ne, sai ya fara cusa muku ƙyamar juna da rashin ganin kyan junanku. Kalamanku maimakon su zama masu daɗi sai su zama masu zafi. Yawan saurin fushi. Idan ba ku yi hattara ba, tuntuni rabuwarku za ta zo. Don haka makarantar masoya tana ba ku shawara da ninka addu'o'inku a lokacin da iyayenku suka shiga lamuran soyayyarku. Ku yi hattara masoya, idan kuwa ba haka ba, to ina mai tabbatar muku da cewa soyayyarku tana cikin haɗari a lokacin da iyayen junanku suka gana da juna. Kuma hakan babbar asara ce. Domin masoyi na farko yana da tasiri a zuciya fiye da masoyi na biyu. Ba don komai ba, domin kun san juna a duniyar soyayya kafin wancan ya zo. Saboda haka ku riƙe amana, ku kula da kanku, ku yi hattara, ku yawaita addu'a don kaucewa silar da za ta jawo ku rabu da juna. Daga ƙarshe ku koma yawan tunani da fargabar ya zan iya komawa gare shi ko ya zai iya dawowa gare ni. Makarantar masoya, filin shawarwari. Mun gode.